Barka da safiya, ga takaitattun labaru daga jaridun Najeriya a safiyar yau Talata 7 ga watan 11 ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 23 ga watan 4 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Sojoji da Sufeto Janar na 'Yan Sanda Kayode Egbetokun sun shelanta yaƙi da 'yan daba da ke shirin ƙwace akwatunan zaɓe a zaɓen gwamnan da za a yi a ranar Asabar a jihohin Kogi, Bayelsa da Imo. Shugabannin jami'an tsaron sun yi barazanar tunkarar masu tayar da zaune tsaye, kamar yadda hukumar 'yan sandan ta ce ta girke jami'an 6,700 a jihohin Kogi da Bayelsa gabanin zaɓen. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi, a ranar Litinin ya ce hukuncin da Kotun Ƙoli ta yanke wanda ya tabbatar da nasarar Bola Tinubu a zaɓen a matsayinsa na shugaban ƙasa cin amanar 'yan Najeriya ne ga ɓangaren shari'a. Tsohon gwamnan na Anambra ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai na duniya da ya gudanar a hedikwatar yaƙin neman zaɓensa da ke Abuja, yayin da yake mayar da martani ga hukuncin Kotun Ƙoli. Gwamnatin tarayya a ranar Litinin ta bayyana cewa an sace sama da Naira tiriliyan 4.3 na ɗanyen mai a cikin wasu bututun mai guda 7,143 a cikin shekaru 5. Ta bayyana haka ne a wajen taron fasahar bututun mai na ƙasa da ƙasa da aka gudanar a Abuja, mai taken "Bold Regulation, Technology and Security for Growth." Ƙungiyar ƙwararrun bututun mai ta Najeriya ce ta shirya taron. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Rivers ta ce ta fara binciken mutuwar wata ɗalibar jami'ar Fatakwal wadda aka gano gawarta a gidanta da ke Aluu, ƙaramar hukumar Ikwerre a jihar. Matar da aka bayyana sunanta da Adize, an ce tana matakin digiri 2 a fannin lissafi, duk da cewa ba a iya gano musabbabin mutuwarta a halin yanzu. Naira ta yi karo da dala a ranar Litinin, inda dala ta faɗo zuwa 1,000 da Naira 30 a madaidaicin kasuwa, inda ta yi hasarar yadda ta samu a makon jiya. Wannan ya nuna asarar Naira 80 ko kuma raguwar kashi 8.42 na kuɗin gida idan aka kwatanta da Naira 950 da ta rufe makon a ranar Juma'ar da ta gabata. Gwamnan jihar Anambra, Chukwuma Soludo, a ranar Litinin ya rasa mahaifinsa, Pastor Nwaokolo Soludo. Wata 'yar gajeriyar sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Christian Aburime ya fitar ta sanar da rasuwar Fa Soludo. An samu ruɗani a Abuja a ranar Litinin lokacin da gobara ta tashi a dandalin Samson Plaza daura da Banex Junction a gundumar Wuse 2 a babban birnin tarayya Abuja. An ga ma'aikata da masu wucewa a guje don ceto abin da za su iya. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Wata babbar kotun birnin tarayya Abuja ta sake jaddada umarnin da ta bayar tun farko na umartar Hukumar Yaƙi da Yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Ta'annati (EFCC) da ta saki tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ba tare da wani sharaɗi ba kuma a gurfanar da shi a gaban kotu a gobe. Shi don samun beli. Mai Shari'a Olukayode Adeniyi ya sake bayyana haka a jiya a zaman da aka ci gaba da zama a cikin wata ƙara da Emefiele ya shigar a gaban kotu. Kotun Majistare ta Jihar Legas da ke Yaba a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta mayar da wata ma'aikaciyar jinya mai suna Fisayo Ogedengbe, 'yar shekara 37 a gidan yari. 'Yan sanda sun kama shi da laifin kashe mawaƙin hip-hop Ilerioluwa Aloba wanda aka fi sani da Mohbad. An yi zargin cewa ma'aikaciyar jinya ta yi wa marigayi mawaƙin wasu allurai da suka yi sanadiyyar mutuwarsa.
Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire a kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.